أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku far barka da warhaka da fatan mun tashi lafiya a wannan rana ta Juma'a. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana jagora duniya da lahira domin tsarkin sunayensa, ya kare mu, ya kare zuriyarmu, ya sa albarka a cikin tafiyanmu, ya karɓa addu'o'inmu ba don halayenmu ba, ya Allah. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah ya sa duk abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Abin da muka faɗa na kan kuskure saboda ƙarancin ilimi da nazari, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Har kullum ina magana ina cewa shi addinin Musulunci addini ne wayayyen addini wanda ya fi kowa wayewa a duniya. Addini ne mai tsafta, sannan addini ne wanda ya fayyace komai domin babu uzuri a wajen Allah. Babu wani abu da manzon Allah sallallahu ya tafi bai gaya mana ba. Hatta shiga bayi sai da aka gaya mana ga yadda za mu shiga. Hatta sanya takalmi sai da aka nuna mana ga wanda kafar da za mu fara sawa. Kai ƙarshe kana tafiya za ka zubar da yawu, za ka zubar da miyau, sai da aka koyar da mu ta ɓangaren da ya kamata ka zubar da wannan yawu. Ai kun ga babu wani abu da ya fi wannan addini. Kuma wallahi idan ka ce ba za ka yi tambaya ba ko ka san wannan, wato kai ka ja ma kanka. Allah ya datar da mu. Sannan kuma abu na gaba, shi idan ana magana na addinin Musulunci, ina son yan uwa su faɗaka da wani abu. Ba batsa ba ce, sannan ba rashin kunya ba ce. Inna Allah la yastahi anil haq. Allah ba a kunya a faɗan gaskiya. Sannan wannan abin da za a faɗa abu ne wanda zai gyara kai, gyara addinin ka, kuma ya kusanta ka da wajen Allah. Dole ya zamanto an same ka a guri uku. In dai kai ba mai karatu ba ne, to ya zamanto kai ne mai karantarwa. Misali, in ba kai ba ne mai karantarwa, to kai ne mai ɗaukan karatun. In ba kai ba ne mai ɗaukan karatu, to a same ka a wajen masu sauraron karatun kuma masu tambaya. Idan ka fita daga cikin wannan guda ukun, to sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Game da wasu tambayoyi da suka ɗan jibanci zamantakewa na aure, mun ɗan yi bincike daidai gwargwadon abin da muka sani a ɓangaren abin da ya shafi wasu ɗabi'u, ko za mu iya cewa wasu halaye da suka ɗan zo mana, wanda malamai sun kai sun kawo akan irin wa'annan matsaloli, akan abin da ya shafi shan maniyin mutum, mace ta sha maniyin mijinta da sauransu, irin wa'annan ababe. To da farko dai, shi maniyi a wajen wasu malaman najasa ne, kamar mazhabar Hanafiya, su sun tafi cewa maniyi najasa ne mai ƙarfin gaske ma, saboda ana tsarkaka da shi ta hanyar wankewa da ruwa. To ka har in ko za a wanke shi da ruwa, to ya zama najasa a tafiyarsu. Amma su ma suka ce idan yana ɗanye, wato yana jiƙaƙƙe, to najasa ne in dai bai bushe ba. Idan kuma ya riga ya bushe, idan aka kawar da shi a gurin da ya bushe ɗin, to ya tsarkaka. Wannan tafiya kenan ta Hanafiya. Amma a bisa fatawar waɗansu malaman sun ce mai tsarki ne, ba najasa ba ne, amma ba za a iya sha ba. Me dalilin su? Suka ce domin wani yanki ne Na ɗan adam. Sai suka ce to amma kaga bai halatta ba a yi amfani da wani yanki na ɗan adam ba inda lalura ta afko ba. Ma'ana shine bai halatta ba a ɗauki wani sassa ko wani ɓangare ko wani abin da ya shafi ɗan adam a yi amfani da shi haka nan suddan ba tare da wata lalura mai ƙarfi ba, wanda ita ma sai an kai an kawo a diba ta. Sai suka ƙara cewa idan ya zamanto haka to bai zamanto najasa ba. Dalilin haramta shi kuwa shine suka ce kafin fitowarsa, su wa'ancan da suka ce suka yi bayani na haramci, kafin fitowarsa shi maniyin, to akwai ababe da suke fitowa kafinsa. Waɗannan abubuwa kuma najasa ne su. Ina fatan an fahimta. Kamar mazi da wadi, saboda galibinsu sai mazi ya fito sannan mani yake biyowa bayan shi. Amma wannan shi ne dalilan da suka ce haramun ne, na cewa mani najasa ne kuma haram ne, su ne dalilansu. Amma sahihiyar magana shine maniyi ba najasa ba ne, amma shansa ya danganta da wacce ta daga za ta iya sha ko ya ga zai iya shansa. Shansa ya danganta ga kai, za ka iya shansa ko ba za ka iya ba, kamar sauran ababe da suka halatta ne. Akwai ababe da dama da suka halatta a yi, to amma ya danganta ga shi wanda zai aikata. Amma saboda kyama wasu ba za su iya sha ba, ko kuma wata ɗabi'a. Wannan ita ce sahihar magana. Mani dai shi zahirin kanshi ba najasa ba ne, sai dai masu shan ya danganta mutum zai iya sha ko ba zai iya sha ba. Kamar wannan zai karo ko zai joni da kamar saduwa da mace lokacin da tana jinin rashin lafiya. Kaga wannan ai ya halatta mijinta ya sadu da ita da wannan jinin, amma fa idan ya ga zai iya, shikenan. Amma ba wai fa saboda yana haramun ba ne. Ku lura, mace tana jini na rashin lafiya, tana wankanta, tana sallata, mijinta zai iya zake mata kuma ya sadu da ita, amma in ya ga zai iya. In kaga ya bari to ya bari ne saboda kyama da wasu abu, amma ba wai dan haramun ba ne aka haramta masa. Amma hakan kar ya zamanto kuma shi shan maniyin ya zamanto wata al'ada ce abin maimaitawa, ko kuma shi saduwa mace tana wannan jinin ya zamanto mutum ya maida shi wata al'ada ce ko wani abu maimaitawa, sai a shiga wani kuma yanayi na wasu halaye daban. Sannan dole kuma a duba ta fuskar su wane ne galibin masu yin irin wannan ɗabi'ar ta shan maniyin juna. Shin su wace ɗabi'a, su waye suke wannan ɗabi'ar? Sai a diba a ga fasikai ne suke yi ko mazinata ko kafirai. To kaga a nan zai zama haramu. Ku lura da kyau, waɗanda suke aiwatar da wannan ɗin ake so a duba su waye suke yi galiban su waye. Fasikai ne, mujrimai ne, mazinata ne, kafirai ne. To kaga a nan zai haramta, ba wai fa saboda a shan haramu ba ne, a'a, sai dai saboda koyi da wa'annan kafirai Mutanen banza. To ya zama fa dole a kula da wannan. Sannan kuma ya kamata a ce mutum ya tsaya ya diba da duk abin da manzo Allah sa salama ya yi, sai ya tafi a kai, zai zauna lafiya. Mai manzon Allah ya yi duk harka ta cikin gidansa ta kowane iri ya riga ya fito fili, sai mutum ya tsaya a sunna. Ko da an ce maka abu bai haramta ba, amma tsaya ka ga ina ne manhajin, ina ne tsarin da manzon Allah ya bi, sai ka bi, sai ka zauna lafiya. Allah Ubangiji muke roƙo ya gafarta mana, ya yafe mana kurakuranmu. Wannan shine a taƙaice abin da na ɗan binciko, wallahu a'lam. Allah ya gafarta mana, ya gafarta mana, ya gafarta mana, ya yafe mana kurakuranmu, ya ɗaura mu a bisa hanya ta daidai. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da kuma tura saƙon ga wasu domin kai ma ka sa hannunka aikin alkhairi. Sai mun haɗa a wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.